Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin tashar nan ta Binta Garba Sale Novels TV. Gani har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Rubutaccen Al'amari, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa, sannan ku yi liking, ku sharing da zarar mun ɗora. Rubutaccen Al'amari kashi na biyu. A hasale ne ta ce, "To me kike yi a cikin ɗakin da kika kasa fitowa? Me kike aikatawa? Wato ke har kullum in dai batun aiki ne sai kin ɓata min rai ko?" Taku ta fara yi a hankali tana fitowa falon, murya a hankali ta ce, "Ayya ne ki yi haƙuri, wallahi zan yi aikin yanzu zan gama." Hajjaju kam salati ta rinƙa yi tana tafa hannu, cikin mamaki ta ce, "Ke takwarata, yanzu yaushe kika shigo ban ganki ba? Kuma uwar me kike yi a ɗakin?" Baki ta ɗan tura cikin kallon kakar tasu ta ce, "Wani abu nake yi." Harara ne nan ta watsa mata cikin jin haushi ta ce, "Bar min ɗakin na zance, bar min ɗaki na, zan je na yi abina, bar min aiki na, zan je na yi abina. Ki zauna nan ki gaya ma Hamman ku dalilin ki na ƙin yin aikin." Tana kaiwa nan ta fice fat ɗinta, ta koma kai tsaye kicin ta wuce ta fara aikinta cikin sauri da tsanaki. Shi kuwa Hamma Umar tun da Ummul ta fito bai kalli inda take ba har ne na ta fice, yana kuma yana kwance kan three-seater, sai 'yar ƙaramar ƙwarya da ke gaban shi mai cike da kindirmo mai kyau fari tas. Kwance yake rigingine, sai laptop ɗin shi da ke kan ruwan cikinsa, ya harɗe ƙafafuwansa. Ita kuwa Umu cikin tsarguwa ta tsuguna gefen shi kaɗan, ta yi ƙasa da kanta tana ɗan satar kallon shi. Hajjaju kuwa miƙewa ta ta kalli Hamma Umar ɗin cikin kulawa ta ce, "In dama maka fura ko in sa maka dankere ne?" Bai yi magana ba sai lumshe ido ya yi. Ita kuwa ganin haka ta shige ɗakin ta fara dama mashi furai. Shiru falon su duka biyu, ba wanda ya yi magana har zuwa wani lokacin. Ganin haka Ummul ta gyara durƙusawanta ta yi don gwiwoyinta sun fara sanyi. Fuska ta marerece, ta lanƙwashe kanta a kafaɗar ta, ta raurau da ido, murya can ƙasa ta ce, "Hamma, ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Shiru bai kula ta ba, ita ma shirin ta yi don ta sani da ta ƙara magana to ta ƙara laifi ne, don zai ce ta cika mashi kunne da hayaniyarta. Haka yasa kawai sai ta rinka jujjuya gwiwoyinta don sun tara jini. Gashi ta fara jin ciwon marar da yake mata duk wata. Haka yasa ta fara zub da ƙwallon tana ɗan gogewa da tafin hannunta. Murya na rawa ta ce, "Hamma, ka yi haƙuri." Sai yanzu ya buɗe idanun shi a hasale ce, "Uban me ya hana ki yin aikin? Wace tsiyar kike aikatawa a cikin ɗakin tun da safe?" Baki na rawa da ɗan matsawa baya a hankali ta ce, "Hamma, har na fara aikin fa, sai Mustapha ya kira ni shine na zo nan ɗin." Daga kwancen ya sa bayan hannun shi ya yarfa mata mari da bayan hannun nashi, sannan ya tashi zaune. Ido ya kafa mata tare da cewa, "Amsa kiran Mustapha ya fi aikin da zaki yi wa mahaifiyarki ko?" Kai ta rinka juyawa cikin toshe bakinta don kar ta saki kuka. Tana juya kai ta ce, "Kai haƙuri Hamma, ba zan ƙara ba." Tashi ya yi miƙe fuska a murtuke, ya watsa mata harara tare da cewa, "Miƙe ki je ki aikin, kar in ɓaɓɓalla ki, fitinanniya kawai mara jin magana." Da sauri ta fice tana zub da ƙwalla tare da ƙunƙuni ƙasa-ƙasa. Kai tsaye kicin ɗin ta shiga, tana zuwa ta ce, "Ayya ayya nene, ki haƙuri, ki kawo aikin zan ƙarasa." Rai a ɗan ɓace ta ce, "Je ki ki ci gaba da baccinki, na yi aiki na. In baki yi na gidanku ba ai zaki na gidan miji, inda ko godiya ba za a yi miki ba." Haka ne ta mata faɗa har suka gama aikin, ita ko tana ɓata haƙuri. Shi kuwa Hamma Umar nonon ya karɓa sannan ya koma fat ɗinsu. Nene kuwa suna gama aikin rana ta je ta wanka, ta kimtsa ɗakin Abba don yau zai shigo Potiskum ɗin. Haka yasa ta bar wa Ummul sauran ayyukan girkin dare da kuma abincin Usman daban. Su ya Adam kuwa da ya Sadiq da Aliyu duk suna tare a falon Nene, suna kan dining table suna cin abinci. Aikin take yi cikin ƙarfin hali don ciwon da marar ta ke yi ya fara yawa.
Sai ta shiga kicin ɗin ta ɗan yi aikin, in mara ta murɗa sai ta dawo falo ta kwanta kan kujera ta yi ta murƙususu, sai ta yi ligib da zufa don azaba. Shi kuwa Aliyu duk abin da take yi hankalin shi na kanta, don yana matuƙar son ‘yar uwar shi, haka yasa yana lura da yadda take zuwa ta kwanta. Ƙarfe 8 na PM na maraice Abba ya iso gida cikin family ɗin shi, su ya Adam da ya Sadiq duk suka nufi part ɗin Hajjaju. Suna zuwa suka same shi, shi da Hussein, shi ko wato Daddy, suna ta hira da dariya da Hajjaju. Hajjaju na zaune a tsakiyar su, Hamma Umar kuma yana gaban su Abban kanshi a sunkuye yana zaune tsakiyar ƙannen mahaifin nashi. Abba ne ya kalle shi cikin kula ya ce, "Faruk, ya ina ƙannan naka? Ban gansu ba." Ya ɗago kan shi zai yi magana kenan su Abba suka su Adam suka shigo cikin girmamawa, suka gaida su, sannan suka zauna suka ci gaba da hira. Kallo Hamma Umar Abba ya kuma yi tare da cewa, "Usman da Umul fa ina suke?" Aliyu ne ya karab ya ce, "Abba, Anti Umul bata da lafiya, tun ɗazu kuka take yi. Ya Usman kuma yanzu ya dawo bai shigo ba tukunna." Daddy ne ya kalli Hamma Umar ɗin cikin yanayin tambaya ya ce, "Faruk, me ke damun Umul ɗin?" Kai sun koyar a hankali ƙasa ya ce, "Daddy, ni ban san bata da lafiya ba ma sai yanzu." Nene ya kuma kalla a hankali ya ce, "Nene, me ke damunta?" Fuskan ta ɗan taɓe cikin kula ta ce, "Umar, ka fa san Umul da raki, tun bayan sallan magariba take kuka, wai cikin da mararta ke mata ciwo, ko tashi ta ƙi ta yi, wai ba za ta iya ba." Cikin mamaki Abba ya ce, "Kai Khadija, mama na ba ta da lafiya ki ce raki? Duk rakin Ummul in dai ta ji na dawo to za ta zo ta min sannu da zuwa. Tunda kika ga har ta kasa tashi to gaskiya tana jin jiki." Hajjajo ta ce, "Gaskiya kam gara a duba ta." Daddy ne ya kalli Hama Umar ɗin cikin bada umarni ya ce, "A gaskiya ba ta da lafiyan ne. Faruk, ka je ka duba ta." To, ya ce tare da miƙewa ya fita, a ranshi yana cewa mara lafiya ke zuwa gun doctor, ita kuma uwar sakalci da raki, doctor ne zai je ya same ta don tsabar samun sake. Tsakar gida ya haɗu da Usman, murmushi Usman ɗin yayi tare da sosa ya ce, "Amma tun ɗazu fa na dawo, yanzu sai na ci abinci zan zo in sha magani." Kafe shi yayi da ido cikin ƙaunar ƙanin nashi da tausaya mishi. Hannu ya sa ya ɗan bugi ƙeyarsa tare da matse kunnen shi ya ce, "Usman, baka jin magana, baka kula da lafiyarka, baka jin tsoron da nake ji akan ciwon nan naka ko?" Shi kuwa Usman ɗan ƙara ya saki tare da cewa, "Wayyo Abba na, Daddy ku zo, amma na zai tsinke min kunne." Abba ne ya dariya jin muryar Usman ya ce, Da ka iso wuri ko ido bai ganka ba, kunne zai shaida zuwanka Usman Shehu sarkin barkwanci, shi kuwa kakansa ne." Daddy ne ya murmushi tare da cewa shi kowa kakansa ne. Daddy ya murmushi tare da cewa, "Usman kenan, shi yasa shi ya ɗauki halin babanmu, ko mu 'ya'yan shi ba mu yi irin yanayin shi ba kamar yadda Usman ya yi." Shi ko Faruk komai shi na yaya Ibrahim ne, har tausayin shi da kulawan shi akan ƙannen shi. Usman kuwa dariya ya rinƙa yana juyawa, Hamma Umar na bin shi da ido yana kallon yadda ƙanin nashi ke harkokinsa tamkar bai san ciwon da ke jikin shi ba. A haka ya wuce ya nufi falon Nene, shi kuwa Usman ya tafi gun su Abban, yana zuwa ya gaida su sannan ya kalli Aliyu cikin murmushi ya ce, "Kai auta, ina Ummul? Ban ganta ba." Hajjaji ce ta kalle shi tare da cewa, "Bata da lafiya, mai baka duk abincin da kake so ka ci ɗin. Yau an a nan zaka ci abinci." Cikin zillewa zancen ya ce, "Ni duk abin da doctor suka hana ni bana ci, karki wani haɗa ni da su Abba. Kuma ko ne na ma shaida ce bana cin komai matuƙar dai green ne. Don haka kar ma ki yi wa Ummu laƙal ki ce ita ke bani komai na ci. Kowa ya san ina bin doka." Aliyu ne ya karfe ce, "A'a kam ya Usman, wallahi ko jiya ka ci miyar ganye." Kai ya sunkuyar yana murmushi ganin yadda Abba da Daddy suka tsare shi da ido cikin tsoro. Daddy ya ce, "Usman, me yasa baka kiyaye lafiyarka? Usman, ka rufa mana asiri kake ka riƙa bin dokokin doctor ko za mu samu ka rabu da ciwon nan." Murmushi ya cikin ƙarfin gwiwa ya kalli Abban da gaba ɗaya ya karaya, jikin shi ya sanyi.
Hannun Abban da na Daddy ya ɗan riƙe, a hankali ya ce, "Cuta ba ita ce mutuwa ba, lafiya kuma ba ta hana mutuwa. Na san abin da kuke tsoro. Bahaushe ya ce nisan kwana maganin annoba. Kar ku damu, yanzu na yi lafiya, jin zuciyata nake kamar ta ƙarfe." Murmushi su duka suka yi tare da sauke ajiyar zuciya, sannan suka ci gaba da hirarsu. Shi kuwa Hamma Umar a hankali ya yi sallama a bakin ƙofar ya tsaya, jin ba a amsa sallamar ba sai shishekan kukanta da yake ji. Haka ya sa ya kutsa kanshi cikin ɗakin, kan gado ya hango ta kwance sai murƙususu take yi, hannayenta riƙe da mararta. Kuka take sosai cikin wahala, gaba ɗaya ta birkice. A hankali ya matso bakin gadon, murya can ƙasa ya ce, "Ke meye haka? Shin baki iya addu'a baki iya addu'a ba ne sai kuka? Ki nutsu ki gaya min ke damun ki." Ido ta ƙara rintsewa cikin wahala, ta ɗan murgino ta yi rigingine tare da cewa, "Wayyo Allah na, ciki na, mara na." Fuska a tsuke ya sunkuya kanta, ya sunkuye kanshi, ya sunkuye kanta, kanshi ya kawar tare da rintse ido. A hankali ya tura hannun shi cikin rigarta, kan mararta ya sa yatsun shi ya matse tare da danne mata marai. Miƙa ta yi tare da sakin wani irin kuka cike da azaba. A gigice ta yi yunƙuro cikin rawan jiki, ta sa hannu ta damƙo hannun shi cikin wahala daga labaita, ta ture hannun ta ci gaba da murƙususu tana yarfa hannu da juya kai. Duk da sanyin AC da ke ratsa ɗakin, ita zufa ce ke ta tsatsafo mata duk ta inda hudan gashin jikinta yake. Tsayuwa ya yi tare da tsuke fuska, kai ya jingina ya fice abin shi. Falo Hajjaju ya nufa. Sallama ya yi tare da shiga gefen Abban ya zauna, kanshi a sunkuye ya ce, "Abba, ta ƙi ta tsaya in duba ta sai kuka take yi." Nene ta kalli Abban tare da cewa, "To ai kun ji ko, mara lafiya da gardama, yo ba sai a barta da ciwon ta ba, ai bai dame ta ba ne, da ita za ta nemi maganin." Daddy ne ya miƙe tare da Hajjaju, ya Usman da ya Adam na biye da su a baya. Har sun je bakin ƙofar Daddy ya juyo ya kalli Dr. Umar ɗin cikin murmushi, don ya san Umar ya hassala ne. Murmushi ya kuma yi sannan ya ce, "Faruk, zo mu je ka duba ta." Kai ya kuma sunkuyarwa cikin yanayin shi na girmamawa, ya miƙe ya bi bayansa. Nan ne ma da Abba da Aliyu suka biyo su suka yi. Suna zuwa falo nan ne Daddy suna zuwa falon Nene. Daddy ya zauna tare da ɗan ɗaga murya ya ce, "Ummu, ki zo nan, ta so ki zo ko mama na, ki zo Hamma ku ya duba ki." Jin muryar Daddy ne yasa ta ƙara sakin kuka, don ta san Daddy yana matuƙar ƙaunarta da lallaɓa ta. Jin ta fashe da kuka ne Hamma Umar ya zauna kan kafet a gefen Daddyn, a hankali ya yi tsaki. Usman kuwa da Hajjo cikin bedroom ɗin suka wuce. Suna zuwa Hajjajan ta zauna gefen ta cikin sanyin saurin ganin yadda take kuka da juyi. Gaba ɗaya fuskarta ta yi jajir, sai zufa da ya miƙa ya jiƙa mata jiki kaf, sai numfashi take a wahalce. Da sauri ta riƙo ta cikin kiɗima take kiranta, "Subhanallahi Ummu, me yake damun ki haka? Yaushe ya fara miki wannan ciwon?" Kanta ta kuma kifawa kan fulo cikin cije lips ɗinta ta yunƙura ta zauna, gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Hannu ta rinƙa damƙewa, baki na rawa ta ce, "Marata za ta ɓalle, jiri nake ji, ciki na ƙuguna yana sarawa." Kiɗimewa Hajjo ta kamo ta a kiɗime Hajjo ta kamo ta, tsayar da ita ta yi tare da tallabe ta cikin tattaro ƙarfinta ta ce, "Wannan wani irin ciwo ne kamar mai yin naƙuda?" A haka suka nufi falo, Usman kuwa na biye da su a baya. Gaba ɗaya tausayinta ya cika shi, ya sa komai ya kasa komai, sai sannu yake mata. Kan three-seater Hajjajin ta kwantar da ita. Nan ne kuwa gaba ɗaya jikinta sai ya kama rawa ganin yadda ‘yar tata ta birkice. Nene kuwa gaba ɗaya jikinta sai ya kama rawa ganin yadda ‘yar tata ta birkice. Gaba ɗaya sai sannu suke mata. Abu kamar naƙuda, duk ta galabaita. Abba ne ya kalli Hamma Umar ɗin tare da cewa, "Faruk, me haka kuma? Me ke damunta?" Juya ya gabanta, ya ɗan taso ya durƙusa kan gwiwarsa, sannan ya kalle ta cikin tsira mata ido ya ce, "Ki nutsu ki gaya min ina ke miki ciwo." Kai ta jinjina a wahalce, shi kuwa kai ya ɗan sunkuya sannan ya ce, "Me ke damun ki?" "Ciki na da marata." "Yaushe ya fara miki ciwon?" "Tun da yamma."
Kallonta ya ɗanyi sannan ya ce, cikin da mara kaɗai ne ke ciwo? Dafe ƙugunta ta yi, murya na rawa ta ce, har da ƙuguna yana sarawa kamar zai ɓalle. Hararar ta yayi ƙasa ƙasa tare da tsuke fuska ya ce, kar ki cika min kunne da kuka, in zaki magana ki man yanda zan gane, kin sani sarai bana son hayaniya. Usman ne ya ɗan matso tare da sa ɗan kwalinta ya goge mata zufan, ya kuma ɗan kalli Hamman nashi a hankali ya ce, Hamma, me ke damunta? Ya faɗa shi ma kamar zai kuka. Shi kuwa fuska ya kuma tsukewa ya ce, dama kina irin wannan ciwon ne? Kai ta gyaɗa alamar eh. Juyawa ya ɗan ya yi kanta sannan ya ce, bakin ki ba zai iya magana ba ne ko kuma kin zama kurma ne? Eh, dama ya nemi, ta faɗa a hankali. Sau nawa ya taɓa yi miki hakan? Ido ta rintse cikin jin kunya ta ce, kowane wata sai ya yi min haka. Baki ya taɓe don gano matsalar ta. Hajjaji ma da Nene sun gano abin da take sa ta hakan, shi yasa suka yi shiru suna kallon ta. Shi kuwa Hamma Umar kamar cikin mugunta ya ce, allurai uku za a yi miki. Jin allurai har uku ya sa ta zaro ido waje, cikin ruwan rawan murya ta ce, ni dai a bar ni da ciwo na, zuwa gobe zai bari. Don Allah Hamma, kar ka yi min allura. Dadi kuwa da Abba Umar suka saka ido cikin yanayin tambaya. Suka tsare shi da tambayar shi me yake sa ta ciwon. Shi kuwa Hamma Umar mutum ne mai tsananin kunya, hakan ya sa gaba ɗaya sai ya rasa ya zai yi musu bayanin ciwon nata. Sai ya kalli Ummul ɗin cikin lumshe ido ya ce, ke me yake sa ki ciwon? Kina ji ana tambaya kin yi shiru, ko kina jiran ni zan amsa miki ne? Kai ta sunkuya cikin tsananin kunya da wahala, sai hawaye shar shar ta a fuskarta. Shi kuwa Hamma Umar ganin su Abba sun mai da hankalinsu kanta ya sa ya maza ya zille ya fita. Part ɗinsu ya nufa, yana zuwa ya haɗa alluran da zai mata sannan ya ajiye cikin firij. Wayar shi ya zaro tare da kiran Nene, tana ɗagawa ya ce, Nene, Ummul ɗin ta zo zan mata allura. Ta zo da sauri don akwai masu jira na waje, zan fita gunsu. To Nene ta ce, sannan ta sa Ummul ɗin ta miƙe ta fita ba don taso ba. Shi kuwa zama ya ɗan jira ta. Ganin shiru bata shigo ba ya miƙe shiga toilet. Wanka ya yi sannan ya fito ɗaure da towel a ƙugun shi. Falo ya fita da nufin ya ɗaukan wayar shi ya sake kiran Nena. Ita kuwa Ummul a daddafe ta shigo falon, tana shiga yana shigowa shi ma. Ganin ta a tsaye ya sa shi juyawa da sauri ya koma cikin bedroom ɗin. Tsaki ya ja sannan ya kimtsa tare da fesa turare a jikinsa. Falo ya dawo yana watsa mata harara. Ita kuwa Ummu banda bata ma gan shi ba lokacin da ya fito ɗin. Haka yasa bayan sa abin ba abin da yake wa ta rasa abin da yake ma harara a tsakaninta da shi. Bayan ya zagaya rigarta ya ɗan naɗe sannan ya ɗan yi ƙasa da zaninta ba tare da ya ture farin underwear ta ba da pant ɗin ta baya dire bakin allura a kansu nan, don shi haka yake yi matuƙar zai yi wa mutum allura, mace ko namiji. Bai taɓa yarda ya kalli fatar jikin mutum, daidai ya yi allura a kan gajeren wandon mutum, in ko mace ne kan skirt ɗin da pant ɗin yake ɗaurawa allurai. Tana jin yana murza bakin allurar sai kuma ya tsaya cikin faɗa ya ce, ke ki saki jikinki uwar tsoro, allura ce ba mashi ba kike wani kankana jikinki. Kuma daga yau kar ki sake shigo min ɗaki tunda baki iya sallama ba, ki bari sai radda kika koyi sallama. Ita dai kai kawai take gyaɗa mai, ta rintse tafin hannunta. Ƙara ta ɗan saki tare da sa hannunta ta baya ta kamo ƙugun shi ta riƙe da ƙarfi. Ido ta rintse jin yadda ya zirniƙa mata allurai. Ƙara damƙe shi ta yi don yadda ta ji zafin yadda ruwan allurar ke shiga jikinta. Shi kuwa Hamma Umar da sauri ya zare allurar sannan ya janye hannunta da ke kan ƙugun shi kan mazaunanta ya dire mata hannayen nata sannan ya tura ta, murya a faɗace ya ce, ba ce miki bace min da gani so kuwa kawai, ba abin da kika iya sai koke-koke banza kawai, duk kin cika min kunne. Ita kuwa Ummul tuni ta koma gefenta jingina da jikin kujera don jiri take ji, ga wani irin suka da ta ji ƙugunta na yi lokaci ɗaya, kuma ta ji ɗumin jini na bin ƙafafunta.
Ido Hamma Umar ya zaro mata tare da buga mata tsawa, fuska a yatsine ya ce, "Fice ma a ɗaki, kina kin tsaya har sai da kika zubar min da ƙazantarki. Uban wa zai goge miki wannan abin?" Ya faɗa yana nuna jinin da ke bin ƙafafuwanta. A take kuma ta kuma rintsa ido yana a take kuma rintsa ido yana yamutsa fuska cikin faɗa ya yi kanta. Daidai lokacin Usman kuma ya shigo. Da sauri ya je gabanta a cikin kula ya kamo hannunta, kai ya lokasa a kafaɗanta a kafaɗan shi cikin sanyi ya ce, "Hamma, ka yi haƙuri, ni zan gyara wurin." Tsaki ya ja sannan ya fice yana cewa, "Wallahi ka gyara wurin kafin na dawo, ita kuma ta bar nan." Yana fita Usman ya kalle ta a hankali ya ce, "Ki je cikin gida." A kunyace ta fice ta nufi falon Nene. Shi kuwa Usman gyara wurin ya tsaf sannan ya feffesa turare. Yana gama Hamma Umar ɗin ya shigo riƙe da magungunan shi. Kan kujera ya zauna sannan ya bashi maganin. Daga nan kuma suka yi ta hirarsu tare da ya Adam da Sadiq da suka shigo. Ita kuwa Ummu kai tsaye toilet ta shige, wanka ta yi, ta kimtsa jikinta sannan ta zo ta kwanta kusa da Nene. A hankali Nenen ta ce, "Ummu, yanzu duk wata haka kike gama wannan haka kike wannan ciwon cikin?" "Eh," ta ce mata tare da limshe ido don kunya take ji. A haka ta tashi a rayuwa ta yi ta juyawa, shakuwa tsakanin Usman da Ummul kullum ƙaruwa take yi. Zuciyarsu cike da farin ciki. Nasu da wata ba su da wata matsala sai matsalar ciwon Usman da Ummul. Wasa-wasa kowanne wata Ummu sai ta galabaita, abin ya ci tura. Ta sha magunguna da allura har ta gaji a banza. Abba kuwa ya matsa wa Nene da tambayar shi dama haka kowace mace take fuskantar wannan matsalar ne yayin yin al'ada. Nene takan ce mishi insha Allah in ta yi aure zai bari. A haka suka bar maganai. Sai ya kuwa tun da gari ya waye Ummun ta tashi da ciwon ciki da mara, ga sarawar da ƙuguntan ke yi. Kasancewar Hamma Umar baya gida, yana cikin Damaturu, ya sa Abba ya ɗauke ta shi da Nene suka kai ta Jama'a Clinic, kasancewar dokta abokin Hamma Umar ne. Gwajin farko da dokta ya gane matsalarta. Cikin girmama dokta ya yi wa Abba bayanin ciwon nata, ya kuma ƙara da cewa, "Abba, dama akan samu wasu matan da irin wannan lalurar. Maganar gaskiya, duk magungunan da za a bata ko allurai duk aikin banza ne. Mafita ɗaya ce wacce za ta raba ta da ciwon nan da izinin Allah, muddin aka yi mata aure ta mu'amalantu da zamantakewar aure, to insha Allahu za ta rabu da ciwon nan." Cikin kaɗuwa Abba ya ce, "To dokta, menene mafita?" Ajiyan zuciya ya sauke tare da cewa, "Mafitar da ita ce a yi mata aure kawai." Da wannan shawara Abba ya koma gida tare da Nene. Ita kuwa Ummu bata san abin da ke wakana ba, sai fama da take yi da ciwon ta. Bayan kwana 2 Abba ya kira Husainin shi suka zauna a ɗakin Hajjo suka tattauna akan maganar Ummu. Su ya su suka gama maganar su, ba wanda ya san abin da suka zartar. Yau Juma'a, tun safe Ummul ke gyare-gyare da girke-girke don yau Habibinta Mustapha yana kan hanyar shi ta zuwa. Ƙarfe 4:15 na maraice Mustapha ya iso. Yana isuwa Abba da Hamma Umar suka shigo. Da sauri Mustapha ya fakin ya fito ya nufi su Abba, yana zuwa kusa da su yayi sauri ya tsuguna gaban Abban cikin girmama irin ta surukai ya ce, "Barka da dawowa, Abba." "Barka dai Mustapha, ya hanya?" "Alhamdulillah Abba, masha Allah. Taso ka isa daga ciki ko?" Miƙewa ya cikin kunya tare da ɗan murmushi a fuskarsa gaban Hamma Umar ya matso cikin sakin fuska ya miƙa mishi hannu. Shi ma Hamma Umar ɗin ɗan gajeren murmushi ya yi tare da miƙo hannun shi suka gaisa. Abba ne ya kalli Hamma Umar ɗin tare da cewa, "Faruk, isar da shi falon ciki." To, ya ce sannan ya yi gaba, Mustapha na biye da shi a baya. Shi kuwa Abba fat ɗin shi ya nufa. Suna zuwa Umar ya kalli Mustapha a fakaice ce, "Ka isa, ni zan yi cikin gida." "To, na gode Hamma Umar, Allah ya bar girma." "Amin," ya ce a taƙaice sannan ya fita. Cikin gida ya wuce falon Hajjaji ya nufa. Yana zuwa ya sallama, jin shiru ba wanda ya amsa ya sa shi shigowa a hankali. Falon ba kowa. Kan tusita ya zauna tare da ɗan jingina jikin kujerar, ido ya lumshe yana mai fidda numfashi a hankali. Hajjajan ce ta fito falon, hannunta riƙe da carbi, idon ta ɗan zare tare da cewa, "Kai Umaru, yaushe ka shigo?" "Yanzu," ya bata amsa a gajarce. Gefen shi ta je ta zauna ta ɗan kalle shi tare da taɓe baki ta ce, Yau kuma halin ya motso ne? Bai kula ta ba sai zamewa ya kwanta kan kujerar. Ganin haka ita ma ta koma gefe ta zauna tana murmushi, tana mamaki hali irin na Umar, mutum ba a gane inda ya dosa. A falo ne kuwa Usman ne zaune yana kallon yadda Ummu ke zuba sheƙi, ta yi kwalliya mai kyau, ta yi shigar su na Shuwa Arab, ta tuɓe gashinta ta yi ras da ita, riga da siket ne a jikinta sun yi ɗas gwanin sha'awa, sai lafaya da ta yane jikinta da shi har zuwa sama, ta yi irin yanawar da 'yan mata suke yi. Ga wani irin ƙamshi da take zubawa na turarurrukan humrarsu na shuwa. Fuska ya ɗan taɓe ya kalle ta a ɗan gatsane ya ce, "Wai gasar kyau zaki je kike ta wannan kwalliyar akan wannan Mustapha naki?" Murmushi ta tare da ɗan juya ido, ta ɗan tsuke bakin ta, lips ɗinta ta ɗan haɗe, ta yi taku ɗaya zuwa biyu ta ce, "Kai ya Usman, kai ma da kanka ka san Usman, ka san Mustapha da ba dole kuma ka san Mustapha daban ne, daban ne dole kuma komai nashi na daban ne." Fuska ya kuma tsukewa ya kalli Hajiya Anti Halima da ke ta naɗa mata lifayar ya ce, "Wai ke Halima, me naki na zaƙewa kina shirya ta kamar wata amarya?" Murmushi ta sannan ta kalli Usman cikin far'a ta ce, "Ya Usman, ai mace yar gyara ce." Ya Adam ne ya kalli Ummul ɗin da Halima cikin harara ce, "Aiki ya same ku, ai ni wallahi san Mustapha nan ba wani burge ni yake yi ba, kuma wallahi zan zuga su Abba a hana shi ma zuwa kawai." Lokaci ɗaya fuskar Ummu ta canza gaba ɗaya, a nurin ta ya gimtse. Aliyu ne ya kalle ta cikin tsokana ya ce, "Ummu, in an hana ki shi zaki mutu ko? Don wallahi na lura jin shi kike kamar sarki." Harara ta cillawa Aliyu, fuska a tsuke ta ce, "Mustapha ya fi sarki a gare ni, shi shugaba zai zame min, kuma shi tamkar jini na ne, shi ne bugun zuciyata, duk radda na rasa shi na rasa farin ciki na." Ido Usman ya zuba mata yana mamaki yadda take son Mustapha. Halima ko murmushi kawai ta yi. Ya Sadiq ne ya kalle ta a tsokane ya ce, "Kuma wallahi ina ji a jikina ba za ki auri Mustapha ba." Juyawa ta tana fita tare da cewa, "Ashe ko duk wanda aka hana ni Mustapha a dalilin shi to tabbas duk wanda aka haɗa ni Mustapha a dalilin shi to tabbas ya yi bankwana da farin ciki a rayuwarsa, zai fuskanci ƙiyayyar iya ƙiyayya, zai samu baƙin ciki mai isarsa." Tana kaiwa nan ta fice. Usman ne ya bi ta da sauri gabanta ya tsaya cikin yin murmushi ya ce, "Ko da ko ɗan uwanki ne?" "Sosai ma ya Usman, ko ɗan uwana ne." Ƙirjin shi ya dafe cikin lumshe ido ya ce, "Ko da ko ni ne ya Usman ɗinki?" Dariya ta cikin lumshe ido ta ce, "Kai ai kai ɗan uwana ne mai taya ni son abin da nake so, kai na san ba za ka zama silar baƙin ciki na ba." Tana faɗin haka ta wuce ta tafi. Shi ko Usman ɗakin Hajjaju ya shiga yana murmushi, gefen Hamma Umar ɗin shi ya je ya zauna cikin sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Hamma, yau kuma ƙirji na ya min nauyi." Da sauri Hamma Umar ɗin ya miƙe tare da buɗe ido yana kallon Usman cikin tuhuma ya ce, "Me ka ci? Ka sha magani? Ka sha maganin ka?" Ido ya lumshe sannan ya ce, "Allah ko Hamma na, ba abin da na ci, maganin ne dai ban sha ba." Hannu ya sa ya ɗan bugi ƙeyarsa cikin miƙewa tsaye ya fice. Jim kaɗan ya shigo hannun shi riƙe da magungunan shi. Bashi ya sha sannan ya kalle shi a hankali ya ce, "Je ka shirya ka zo mu je Jama'a Clinic na ɗan duba ka, sai mu biya Baba Aura Chemist na ɗauko ma magungunan nan kaɗan sun kusa ɗauko ma magungunan ka sun kusa ƙarewa." To, ya ce sannan suka fito suka nufi part ɗinsu. Usman ne ya fara wanka sannan ya fita. Umar ya fito ma da kayan da zai saka. Shi ma ya shiga yi wankan, yana fitowa ya shirya tsaf. Shiga iri ɗaya suka yi, shigar Shuwa Arab, shigar da tafi kama da ta Larabawa. Sun fito ras tamkar tagwaye, komai nasu iri ɗaya, hatta tafiyar su, farar fatar su, wajen fuskar su kama ce sak da sak suke yi, sun fito ras tamkar taurari, sai sheƙi da ƙamshi suke zubawa. Suna fitowa motar Umar suka shiga, shi yake jan motar, kai tsaye Al'amin Restaurant suka nufa. Suna zuwa suka shiga can ciki, lokaci ɗaya aka haɗa musu abinci. Don sun saba zuwa wurin su mai ma'aikatan har sun san iya abincin da Usman ke iya so, dama suna zuwa za a kawo musu komai yanda ya kamata. Kamar yaro Umar ya tasa Usman a gaba, sai da ya ci ya yi tik tak sannan ya biya komai suka fito.
Daga nan kuma clinic ɗin suka wuce, a nan ya ƙara duba lafiyar ɗan uwan nashi. Suna fitowa nan kai tsaye ta saye kai tsaye katafaren kemis ɗin shi suka wuce. Ya haɗa komai na maganin Usman ɗin, sannan suna fita Umar ya sake jan su sai Density Super Market. Suna zuwa Umar ya haɗe musu duk wani abin buƙatar su, sannan aka loda musu a mota suka fito suka nufi gida. Ummul kuwa da Mustapha hirarsu suka yi sosai, gaba ɗaya sun susuce wa juna. Haƙiƙa Mustapha yana son Ummul so na haƙiƙa, haka ita ma take yi mishi so da iya gaskiyarta. Hirarsu suke ba su ma san magariba ta yi ba sai da suka ji kiran sallah. Mustapha ne ya kalle ta cikin tarin so, ido ya lumshe tare da sauke ajiyar zuciya, murya can ƙasa ya ce, "Ummul, idanuna ba sa gajiya da ganin kyakkyawar fuskarki, kunnuwana ba sa ƙosawa da jin sautin ki mai zaƙi, hancina bai da wani buri da ya wuce shaƙar ƙamshinki. Ummul, ina son ki son da bana iya yi wa kaina." Tafin hannunta ta sa ta rufe fuskarta cikin jin daɗi da kunya ta ce, "Habibi, da ni da muryata da fuskata da ƙamshina duk naka ne." Ido ya tsura mata tare da tasowa ya zo gabanta. Ya durƙusawa ya yi a gwiwoyin shi a ƙasa, ido ya lumshe sannan ya buɗe su a hankali ya ce, "Ina jin tsoro Ummul, ina jin tsoron kar na rasa ki. Ummul, har yanzu baki zama tawa ba, gashi ban san yaushe Allah zai mallaka min ke ba. Ina son ki, ina son mu kasance ma'aurata. Ummul, kin min alƙawari duk rintsi kina tare da ni, ki min tattalin kanki, kada idon wani namiji ya dira a kanki." Kallon shi ta cikin murmushi ta ce, "Ai ko da yaushe ina shaida maka kai Habibi da imani, kai Habibi da'iman ne a gare ni. Zuciyata ba inda wani zai samu matsuguni a ciki." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya miƙe yana kallon ta. Ita ma miƙewan ta ta ɗan matsa gefen shi cikin sanyi ta ce, "Sai yaushe zaka kuma zuwa? Ko gobe in kina so zan zo. Ina Damaturu, ina Potiskum, garin masoyi baya nisa. Gobe kam ai haka, gobe kam ai baka huta ba ma tukun." "Hutu kuma Ummul? Ai ni bani da wani hutu har sai na ganki cikin gidana." Murmushi ta sannan ta ce, "To mu je kai sallar magariba sai ka tafi kar dare ya maka. Kin gaji da gani na ne? In ko zan gaji da kallon fuskar ka, to zan gaji da kallon ta fuskar kenan." Murmushi ya miƙa mata hannu wai su yi musabaha. Kai ta sunkuya a hankali ta ce, "Da saura." Kai ya juya sannan ya haɗe hannu a ƙirji ya yi muryar tausayi ya ce, "Haka ne, to da wacce kalmar za a sallame ni?" Juyawa ta ta fara fita yana biye da ita a baya. Sun zo daidai inda za ta yi cikin gida shi ko zai yi waje ta ce, "Laisa li muskula muskula abadan ya habibi, gare ni baka da damƙa masoyina. Ina son ka so mai tsanani habibi, zan yi maka tattalin kaina don cika zuciyarka da farin ciki." Mustapha kam tamkar ya haɗiye ta yake ji don tsabar ƙaunar da hali zai nuna mata santa a fili, amma ba dama. Ai sai murmushi ya yi tare da cewa, "Anti Sururi, ke ce cikon farin ciki na." Ya matso ta zai yi magana kenan ya ga Hamma Umar da ke zaune can gefen yana alwala. Haka yasa ya yi sallama da ita ta yi cikin gida, shi ko ya je kusa da Hamma Umar ɗin shi ma alwallan ya yi, sannan suka tafi masallaci. Ana idar da sallah suka nufi gida. A bakin gate Mustapha ya tsaya da Aliyu, ya fito da manyan ledoji guda biyu ya ba Aliyu ya ce ya kai ma Ummu, shi kuwa ya kama hanyar komawa Damaturu. A falo suka baje tarkacen da ya kawo mata, kayan kamshi ne, sai atamfofi guda biyu da les biyu, sai shadda biyu, sai yaduddukan lifaya masu kyau da taushi guda uku. Anti Halima sai kallon Ummul take tana cewa, "Iye, manyan masoya." Nene kuma cewa ta yi, "Maza Ummul, haɗe kayayyakin nan ki adana, ko turaren ba za ki fesa ba." Fuska a maraidaice ta ce, "Ayya Nene, amma kullum Mustapha ya kawo min abu sai ki hana ni amfani da shi, ban san me yasa ba. Ko ke ma ba kya son shi ne Nene?" Murmushi ne nan ta yi sannan ta ce, "Me yasa ina son Mustapha? Ai yaron kirki ne, kawai dai wannan al'adar mu ce. Budurwa ba ta amfani da kayan saurayi sai in sun yi aure. Mu a gunmu in kin yi amfani da kayan saurayi kamar kasawa ce.
To kin ga ke kuma ba abin da muka rage ki da shi. Murmushi ta ta tattara kayan, sannan suka ci gaba da hira. Abba da Umar da Usman da su ya Adam kuma sai da suka yi isha'i, sallar isha'i, sannan suka dawo. Suna shigowa su Usman suka yi falon Nene, Hamma Umar kuma Abba ya kira shi suka tafi falon Hajjaju. Suna shiga suka samu Daɗi ma ya zo gun Hajjajin. Su Usman ko suna shiga cikin halin girma Usman ya kalli Halima fuska a tsare ya ce, "Ke Sa'adiya, har yanzu baki tafi ba ko?" Cikin girmama ta ce, "Ya Usman, yanzu zan tafi." Miƙewa ya tare da cewa, "Mu je in mai da ke, kin zo kin wuni, bai kamata ki kai dare ba." Maza Ummul ta miƙe tare da cewa, "Yawa ya Usman, mu je mu raka ku, in je in raka ku." Kai ya gyaɗa ya ce, "Oga Mustapha ya barki ne?" Mustapha kuma ji ya Usman fa, dama Mustapha ne ke hana ni zuwa unguwa. Juyawa ya fita, Sadiya na biye da shi a baya, ita kuma Ummul tana gefen shi. Kallon ta ya ɗan yi sannan ya ce, "Ke da kika ce Mustapha ya fi mu matsayi?" Murmushi ta tare da rufe idonta, shi kuma Sadiya ya kalla cikin murmushi ya ce, "Shiga baya, kin san Ummul da son zaman gaban mota kamar Bafullatana." Dariya suka yi sannan suka tafi. A falon Hajjaji kuwa, bayan su Abba sun ɗan yi hira, Abba ya yi gyaran murya cikin kula, ya kalli Daɗi, sannan ya kalli mahaifiyarsu Hajjaju, sai ya kuma kalli Hamma Umar cikin wani irin yanayi ya ce, "Faruk, ina magana aure da muka yi da kai?" Kai sun yi shiru, ido Daɗi ya tsira mashi tare da cewa, "Faruk, shi fa aure dole ne a gare ka, tunda Allah bai hana ka yadda za ka yi ba. Shin a zatonka muna jin daɗin zamanka hakan ne? Faruk, ka sani duk girman mutum da darajarsa da matsayinsa, matuƙar bai aure ba to bai cika mutum ba." Har lau dai bai yi magana ba, sai sun kuyar da kai ya ƙara yi. A hankali Daɗi ya ce, "Faruk, me kake jira ne da har yanzu baka fara magana auren ba?" Kanshi a sunkuye, murya can ƙasa a hankali ya ce, "Daɗi, ina jiran Usman ne." Ido Abba da Daɗi suka zubo mishi. Hajjaji ko kai ta jingina cikin mamaki ta ce, "Usman kana jiran Usman, wai Umar kana jiran Usman kuma? To ka jira shi akan me? Me za ka yi mishi da kake jiran shi?" Shiru, bai amsa mata ba, bai kuma kalle ta ba, sai zaman shi da ya ɗan gyara. Juyowa gaban shi Abban ya yi cikin son fahimtarsa ya ce, "Faruk, Usman kake jira? Me yasa kake jiran shi ɗin? Ko so kake ku yi aure rana ɗaya?" Kan shi ya ɗan ɗago cikin tankwashi wuyan shi kan kafaɗarsa, cikin sanyi ya kalli Abban da Daɗi, murya a raunane ya ce, "Abba, ina jiran Usman ne. Abba, ina son in ga Usman ya samu mai kula da shi kafin na nisa da shi. Abba, in na yi aure yanzu wa zai kula da Usman? Kaga baya son shan maganin shi, kuma baya son bin dokokin doctors, kuma kaga in ba ana sa mishi ido ba komai ya samu zai ci. Gashi ko yau sai da ya ce min ƙirjin shi ne mai shi nauyi." Sai kuma ya yi shiru don muryarsa da ta fara rawa. Dan har cikin ranshi yake jin tausayin ɗan uwan shi, da yana da damar karɓawa Usman ciwon da ya karɓa mishi. Abban ma shiru yayi, tausayin 'ya'yan ɗan uwan nashi na ratsa shi, yana son Usman da Umar a ran shi fiye da yaran shi. Daɗi ne ya ɗan gyara zama cikin kallon Hajjajin da ta fara zubda ƙwalla, cikin ƙarfin hali ya ce, "Faruk, aure rahama ne. Me yasa kake ganin aure zai nisanta ka da ɗan uwanka? Allah shi ke kula da Usman, ba wayan mu ba ko dabaran mu ba." Kai ya sunkuya a hankali ya ce, "Daɗi, ina jin tsoron barin Usman shi kaɗai don baya son shan magani. Gashi dole in na yi aure zan koma cikin Damaturu da zama. Abba, gashi ban san matar da zan aura ba. Gashi mata yanzu ba sa son dangin miji, sai ƙalilan ake samun masu son dangin mijinsu. Ta yiwu na yi aure mata ta nuna ba ta son Usman, yana raɓata, ko ta ga na fifita Usman a kanta, har a zo ta fara tunanin shiga tsakanina da ɗan uwana." Gaba ɗaya falon shiru suka yi cikin nazartan kalaman Hamma Umar ɗin. Tabbas matar yanzu ƙalilan ke son dangin miji. Kuma kamar yadda ya faɗa, Usman tamkar yaro yake a gaban Umar. A hankali Abba ya ce, "To kai Faruk, yanzu haka za ka yi ta zama kenan? Ko dai auren ne baka so, Faruk?" Kai ya jinjina cikin sanyin murya da tausayawa kan shi, a hankali ya ce, "A'a Abba, ba wai auren ne bana so ba. Abba, ni ban san matar da zan aura ba ma. Abba, ban san ya zan yi in samo matar da za ta yi taya ni kula da Usman ba.
Sai ya kuma juyawa ya kalli Daɗi da Hajjaju da take ta zub da ƙwalla, a hankali ya ce, "Ni da zan samu sai Usman ya yi aure ya samu matar da za ta kula da shi. In ya so daga nan sai na nemi auren. Amma yanzu ina tsoron na yi aure na bar Usman, gashi ni ban san ya zan fara neman auren ba ma. Bare na nemi wacce za ta taya ni kula da Usman ɗin." Gaba ɗayansu shiru suka yi, kowa da tunanin da yake ran shi. Cikin sanyi Abba ya ce, "Umar, ba dai so kake ka auri matar da za ta taya ka kula da Usman ba?" Kai ya jingina tare da murza yatsun hannun shi. Shi ko Abba sai ya juya yayi juyawa ya fuskanci ɗan uwan shi Daɗi kenan. Hajjaju kuwa shiru ta cikin zurfin tunani. Siya Usman kuwa suna zuwa ƙofar gida Anti Halima suka haɗu da mijinta zai je ɗauko ta. Ganin ya Usman ya dawo da ita suka gaisa da mijin ƙanwar tashi, sannan suka juya shi da Ummu suka nufi gida. Suna juya Ummu ta kalle shi cikin murmushi ta ce, "Yauwa ya Usman, ya batun koya min tuƙin ni? Tunda muka fita sau biyu ba mu kuma fita ba." Juyawa ya yi ɗan kalle ta a fakaice ce, "Ke da kike da Mustapha ai shi zai koya miki." Baki ta ɗan tura tare da cewa, "Waya Usman, kai ma ka tsani Mustapha ne kam? Wai me yasa ba kwa son bawan Allah nan ne?" Baki ya ɗan taɓe ya ce, "A'a Hajiya, ni ban ce ba, ban ce miki ba na son shi ba." "To ka koya min kaji ko ya Usman na Habibi katir katir." Dariya ya tare da cewa, "Allah ko Ummu kin raina ni, wato ma Mustapha shine Habibi da'iman, ni kuwa Habibi katir katir na zama ko?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Ina son ka ya Usman ɗin nan." Murmushi ya ce, "Allah da'i da Allah dai ɗayi ba." Sai kuma suka ci gaba da dariya. Suna cikin dariya phone ɗin Usman ya fara suwa, a hankali yana ɗagawa ya ga Nura ne. Juya ya kalli Ummu da ke taki ciniyar murza sitiyarin mota tare da taimakon shi. A hankali ya ce, "Ga Laila Majunin yana kirana." Murmushi ta ce, "To yau ma za ku je zancen kenan." Kai ya gyaɗa mata tare da amsa kiran. Yana ɗaga Nuru ya ce, "Kai Gwanja, ina kake ne? Gani na zo gida, Aliyu ya ce ka fita." Dariya ya tare da cewa, "To dan ana ce na ga jiya ma fa kaje, shine yau ma zaka wani takura ni? To yau ni ma na fara zuwa zance, gani ga baby na tana ta ce mini ina son ka, ni ko na ce masa in ce mata ɗayi ba." Shi ko Nuru tsaki ya ja ce, "Kai da Allah ka same ni a ƙofar gidansu." To ya ce, sannan ya katse kiran. Hannu ya sa ya ɗan ture hannun Ummu da ke kan nashi yana kallon titin ya ce, "Bari sai gobe za mu fita da rana zan koya miki, yanzu mu je in mai da ke gida don zan je gun Nuru, in ban je ba zai ta damuna." To ta ce, sannan ta ce, "Ya Usman, ina son fruit." Kai ya gyaɗa sannan ya tsaya gefen titin ya je ya saya mata, sannan ya dawo suka tafi. A bakin gate ya sauke ta da nufin zai juya. Da sauri ta ce, "A'a ya Usman, zo mu je na yanka maka fruit ɗin ka sha kamun ka tafi." "Ki bari sai na dawo." "A'a wallahi ni dai ka zo mu shiga. In ya so na gyara maka ka tafi da shi, ko a cikin motar zaka sha." Binta ya suka shiga cikin gidan kai tsaye kicin ɗin ne na suka shiga. Gaban sink ta tsaya tare da wanke su tsaf, sannan ta jawo wata 'yar roba mai kyau ta zuba mishi. Suna fitowa Aliyu ya kalli Ummu ya ce, "In an ga kina kiciniya dai to kin ga kayan zaƙi ne, nan ne za a ga ƙwazonki." "Eh ɗin mai ruwanka da ni, ɗan sa ido kawai." Kicin ɗin ya shige yana cewa, "Sha zuma kawai, kin iya shan zaƙi, kin iya yi ma mutane kuka in cikinki yana fara ciwo. Ki ta ɓare mana baki." Kan shi ta yi da sauri za ta kai mashi duka, shi ko zillewa ya koma bayan ya Adam da ke hararta ya ce, "Ai gaskiya ce Aliyu ya faɗa kike wani fiffikewa ke zaki duka." Shi dai ya Usman dariya ya jawo hannunta ya nufi falon Hajjaji da ita yana cewa, "Ko Hamma Umar mai son kalato miki laifi ba zai ce fruit zai sa ki ciwon ciki ba, ƙanwata sha abinki." Ba tare da tunanin su Abba na cikin ɗakin ba suka shiga tare da sallama. Suna shiga Hamma Umar ya ɗago kan shi fuska a tsuke ya ɗan harari Ummu da ke riƙe da apple a hannunta tana ci. Baki ta tura tare da kauda kanta da sauri, a ranta tana cewa, "Mugu, koyaushe fuska a tsuke." Shi ko Usman cikin dariya ce, "Abba, yau meeting kuke yi da Hajjajo da ɗan jikanta a gefe ne?" Kallon shi kawai su Abban suka yi, zukatansu cike da alhinin irin son da Umar ke yi mishi.
Shi ko Usman ganin yadda suke zaune, daga dukan alama magana mai mahimmanci suke, sai ya ɗan zauna tare da gaida su. Ita ko Ummu dama tuni ta fita ta tsaya a barandar gidan, a barandar ganin bai fito bane ta ce, "Ya Usman, bari in kai maka robar cikin mota ko? To mu je, ni ma gani nan zuwa." Juyawa ta yi ta nufi harabar gidan nasu, shi ma yana gaida su ya fito ya bi bayan ta. Robar ta ajiye mishi sannan ta koma cikin gida. Tana shiga Mustapha ya kira don shaida mata ya isa lafiya. Daga nan kuma suka ci gaba da hira. Shi kuwa ya Usman wurin abokin shi Nuru ya nufa. A falo Hajjaju kuwa cikin zurfin tunani Abba ya bi bayan Usman da kallo, a hankali ya sauke ajiyar zuciya sannan ya kalli Hamma Umar cikin nutsuwa. Shi kuwa Hamma Umar kan shi a sunkuye. Kai Abba ya juya ya fuskanci Daɗi da Hajjaju, ajiyar zuciya kuma yi sannan cikin yanke hukunci ya ce, "Ɗan uwana Usaini da mahaifiyata, ku zama shaida a gare ni, na ba da auren Ummul Khairi ga ɗan ɗan uwana, na ba da aurenta." To, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata da wannan labari, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin idan mai kowa mai komai ya ba mu iko. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya. Ya ɗago kan shi.